Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana musulmi ne mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Kamar yadda na fara magana jiya, idan ba a manta ba, ina magana ne akan waɗannan hadisai da ake dangana su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin hadisan da na ce Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara yake korewa. A yanzu kuma aka samu wasu malamai wai na addini waɗanda kuma suka ɗauko waɗannan hadisai suna daɗa tabbatar da su, har aka samu wasu jahilai ko mahaukata suna nuna cewa waɗannan abu daidai yake, suna kare waɗannan malaman da suke faɗan waɗannan abubuwa. Sai na ga in ban da shirme, ai bai kamata a ce a kwatanta addini da al'ada ba. Ai addini daban, al'ada daban. Yanzu misali, lokacin da wannan a cikin wannan hadisin da aka ce an cire wa annabi kwarkwata, me haka? A cikin wannan hadisin da aka ce an cire wa annabi kwarkwata, wai har cewa ya je wajen wata yana kwance a kanta, ma'ana a cinyarta har take nuna mai kurkuta. Shine wani na ji jaki za a ce mara karatu, mara ilimi, mara basira, har yana cewa su Hausawa da abin da bai daidai da al'adarsu ba, ba daidai ba ne. Wai su Larabawa al'adarsu ce ire-iren waɗanda. Allah malam za ka fita gaskiya. Haba da Allah tsaya a natsu mana. Wai duk abin da bai dace da al'adarsu ba to ba daidai ba ne. Sai nake ganin a wannan lamari su al'adar Larabawa dama rahin kan gado ce, rahin kamun kai ce. Yanzu ne na san babu yanda za a yi kai a ce babanka ya je gidan ƙanwar babarsa yana kwance a kan cinyarta, kuma har tana duba masa kansa, tana tace masa kai, ta ga kwarkwata akan zaka ce an ci mutuncinka. To ko Larabawan ne da ma cewa aka yi a ɗan taƙaita ƙaryar, aka ce lokacin da annabi yana mai tasowa, ma'ana shekara 4 zuwa 10, idan ya je wajen wata mata misali ya kwanta akan cinyarta, wannan duk ba, amma dai komai al'ada ta Larabawa a ce babban mutum irin manzon Allah ya je ya kwanta akan cinyar wata mata har tana duba masa kwarkwata a kansa, kai ka san ana so a nuna maka akwai rahin kamun kai a cikin lamarin. To ba wannan ba, mu aje shi, magana kwarkwata muke. Yanzu shi wannan jakin mutumi, jahili, ɗan iska, ɗan kwangilar Yahudawa, bargurbi, la'ananne, wanda har tun da la'anannun suna da yawa, wanda har ya tabbatar da wannan hadisin cewa an cire wa manzon Allah kwarkwata a kansa, kuma ya karanta hadisin yana mai yadda da shi. Yanzu wanne karatu yake so ya nuna wa duniya? Dan girman Allah, wanne karatu yake so ya nuna wa duniya? Irin hadisin iyayen manzon Allah suna wuta, manzon Allah yana fitsari a tsaye, an cire wa annabi kwarkwata, annabi ya ga wata mata ta ce ta je ta zo ta ce ya biya mata buƙata, suka je biya mata buƙata, sannan annabi wata mata ta wuce, shi ma ta je ɗakin iyalansa. Duk waɗannan hadisin me za su koyar? Me za su koyar? Kaga shi wannan hadisin da aka ce an cire annabi kurkuta yana nuna cewa ka gane fa shi annabin kama ƙazami ne, wanda ba musulmi ba ya ji cewa zai annabi ƙazami ne. To mu bar wannan, muna kan hadisin iyayen annabi suna wuta, har nake cewa a jiya, har nake kawo dalilai da ko shi Annabi Ibrahim da babansa aka ce ɗan wuta ne, dalilai ne suka tabbatar da kuma irin ayyukan da yi. Har na ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Wato addu'ar da yake masa ta roƙon gafara Allah na ɗan wani lokaci ne, lokacin kuwa Da ya bayyana cewa ya mutu akan shi maƙiyin Allah ne mai bautar gumaka, tabarra'a minhu, Annabi Ibrahim ya barranta da shi. Wannan alƙawari ne yayi cewa ya sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya, ko ba haka ba ne? Annabi Ibrahim yayi alƙawarin cewa zai roƙa wa babansa gafara a gurin Allah, saboda shi ne yana da kusanci da Allah ɗin. To kuma ya nema masa gafara, amma da ya ga cewa ya mutu akan bautar gumaka sai ya ƙyale shi. Menene wani aiki ya yi ya tabbatar da cewa ɗan wuta ne? Aikin da ya yi shi ne bauta wa gumaka. Shi ne ce su tsakanin annabta, mu ɗauki ƙaramin zango, tsakanin Annabi Isa zuwa Annabi Muhammadu shekara 600 ne. Shekara 600 babu annabi a tsakani, sannan Annabi Muhammadu ya zo duniya. Babu shekara 560 ya zo duniya, ya shekara 40 aka aiko shi, kaga shekara 600 kenan tsakanin wancan annabtin da wancan. Wa ya kira su? Ta rasu mahaifiyar shi tana shekara, yana shekara 6 a rayuwarsa. Mahaifinsa kuma ya rasu yana shekara 3, da na yi bayani jiya, ai wata 2 kai a ciki. To wanne annabin ne ya kira su suka ce ba za su musulunta ba? Wanne irin aiki suka yi na kafirci? Ai a lokacin duniyar ma ba musulunci, ba musulunci. Akwai masu yin addinin, ba ma wasu addinai, amma akwai masu yin addinin Annabi Ibrahim, akwai masu yin addinin Annabi Isa, Yahudawa kenan, akwai masu yin addinin Annabi Isa, Nasarawa. To amma dukkan su baki ɗaya addinan bayan da Allah ya saukar da su ba ne, an caccanja su, an caccanja su. Amma dai a haka ake yi. Akwai kuma masu bautar gumaka. To su a cikin me kasa su? Wannan annabi ne ya ce ku zo ku haɗu ku bi Allah ku yi musulunci? Wannan annabin ne ya zo yi musu wannan kiran suka ce ba za su karɓa ba, har suka mutu akan haka za su shiga wuta. Ayar Alƙur'ani dai ta ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Allah ya ce ba ma aiko da wa ba ma azabtar da mutane kai har sai mun aiko masu da manzo sun ƙi karɓa. To yanzu misali, har nake ba da misalin Allah Maɗaukakin sarki a ranar lahira idan aka taru kowa da kowa zai ce wa mutazil yawma ayyuhal mujrimuna, ya ku masu laifi mutanen banza ku ware. Idan suka ware Allah zai ce musu alam ahad ilaikum ya bani adam Allah ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Ban ce kar ku bauta wa shaytan ba, shaytan makiyin ku ne mai bayyana kiyayya, wa an guduni haza siratun mustaqim. Da sun ware gefe, idan suka ware gefe din, sannan kuma sai Allah ya kuma ce da mala'iku to su waɗannan uhushurul ladzina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu ya'buduna min dunillah fahduhum ila siratil jahim wa ifuhum innahum mas'ulun ma lakum la tanasaru bal hum al-yawma mustaslimun wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalu. Allah idan ya ce ku koro azzalumai da su da matayensu da abubuwan da suke bautawa kowa bayan Allah, amma ku shiryar da su akan hanyar wutar jahimu. Idan kuka shirya da su ba jefa su za ku yi ba, ku tsayar da su a bakin gabar wutar. Waqifuhum, ku tsayi da su, innahum mas'uluna, ay musu tambaya, malakum la tanasaru. To tambayar da za a yi musu ita ce sai ka koma cikin Maliki. Allah ya ce alam kullama ulqiya biha fawjin salahum khazanatuha alam ya'tikum nadhirun, mai gargaɗi bai zo muku ba? Qalu bala, za su ce haka ne Allah, qad ja'ana nazirun, haƙiƙa mai gargaɗi ya zo mana, fakazzabna, muka ƙaryata shi. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in, muka ce Allah bai saukan mana da komai ba. Sai Allah ya ce in antum illa fi dalalin kabir, haƙiƙa ko dai kuna cikin ɓata mai girma. Da kansu za su yi furci su ce wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Suka ce da a ce, wato da a ce mun zamo nasma'u, muna jin wa'azin da annabawa da magadan annabawa suke mana, aw na'qilu, mun zama masu hankali, ma kunna fi ashabi sa'ir, da ba mu zama cikin yan wuta ba. To kun ga a lahira ma kenan fa, a lahira kenan an gama yanke hukunci, komai za a shiga wuta, amma sai Allah ya ce sai an kafa hujja.
Shin mai gargaɗi bai zo muku ba? Da a ce wani zai buɗe baki ya ce mai gargaɗi bai zo masa ba, to da ba za a sa shi a wutar ba. Amma dole annabi ya zo, magadan annabawa sun zo an gaya musu, wai a cikin wuta fake a lahira kenan bayan an gama hukunci. Ballantana su waɗannan babu wani mai gargaɗi da ya zo musu, amma ka kai su wuta saboda rashin mutunci. Dr. Jalo Jalingo, Allah ya isa tsakaninmu da kai, ba mu yafe maka ba. Kuma irin wannan rayuwar, wallahi tallahi gara a ce mutum ya bar duniya da ita, ba ta da wani amfani. Yau a karanta hadisi a ce iyayensa suna wuta, a ce kaza, alhalin baka da wani abu da zaka ce ga laifin da suka yi wa Allah. Laifin da suka yi wa Allah shine kawo manzon Allah da suka yi gyara duniya, shine laifin da ka sa su a wuta. To waɗannan hadisan ƙirƙirarru ne, ƙarya ne, kuma duk malamin da yake na gaske, ba malamin damfara da cin abinci ba, ya san ƙarya ne. To amma yanzu wani zamani ya zo na mahaukata, sai su karanta waɗannan hadisai domin a wulaƙanta darajar manzon Allah. Yanzu an ce annabi shine zai yi ceton dukkan kowa ya shigar da shi aljanna, waɗanda ma suka cancanci shiga wuta ya shigar da su wuta, amma bai da ikon da zai ceci iyayensa. Wannan dan girman Allah baka rusa annabtan manzon Allah ba? Menene amfanin ceton da zai yi wa al'umma in har ba zai iya ceton iyayensa ba, alhalin babu wani laifi da suka yi? To kaga wanne karatu kake so ka nuna wa duniya in ka ce iyayen annabi suna wuta? Ko wanne karatu kake so ka nuna wa duniya in ka ce annabi yana fitsari a tsaye? Kana so ka nuna cewa ba shi da da'a, ba shi da kamun kai. Wannan hauka ne. Sai wannan mummunan magana da Lawan Taramol shi kuma ya zo na cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an cire. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga daɗin Malam Abdul Jabbar kenan. Da a ce yana nan, wallahi Jalo Jalingo da wannan Lawan Taramol da kun ci uwarku. Wallahi da kun ci uwarku. Kuma wato akwai abin da nake so in gaya wa mabiya Malam Abdul Jabbar. Ni dai ba mabiyansa ba ne. Wanda ya sani ya sani ba mabiyansa ba ne. Amma dai inda yake akan daidai muna tare da shi. Inda yake akan daidai muna tare da shi, ko muna faɗan gaskiya. Inda ya kauce ya saɓa muna bar masa kayansa. Wato akwai wasu kidahumai a cikin mutanen Malam Abdul Jabbar da ba su gane cewa ɗaurin fa da aka yi masa ba fa wannan laifin aikata cewa ya yi ɓatanci ga manzon Allah ba ne. Inda gaske ne, wallahi Lawan Tiramal da Jalo Jalingo su za a kama a ɗaure su, da Dr. Idris wanda ya mutu su ya kamata a kama a ɗaure, don su ne duk wani hadisi da zai taɓa kima da darajar manzon Allah shi za su koyar da mutane. To amma siyasa ce ta duniya. Abin da ya sa aka ɗaure shi abubuwa ne guda biyu. Na farko, rigingimu da ya dinga yi da malamai, wasu yana da hujja, wasu ba shi da hujja. Wasu yana da gaskiya, wasu ba shi da gaskiya. Don in za ka yi adalci ba za ka ce shi kaɗai ne mai gaskiya ba. Dole akwai inda aka yi masa daidai, akwai inda ba a yi masa daidai ba. Sannan abu na biyu kuma shine siyasa ta duniya, intisabi da yi da gidan manzon Allah. In ka kama Ahlul Bait a wannan zamanin, a duba tarihi ya gani, wuya ake sha. Amma wallahi babu laifi, Ganduje yana da laifi, amma wallahi tallahi Ganduje bai isa yi komai ba akan wannan abu. Wallahi Ganduje kuma daina ganin laifin Ganduje, Ganduje bai isa yi komai ba. Wallahi abin da aka ce yayi shi zai yi. Amma Malam Ibrahim Zakzaki da ake mai wulaƙancin da ake mai da kashe mutanen da ake musu, wannan laifi yayi? Shi ma Gandujen ne? Ba Ganduje ba ne. Ya isa izina ku gane, kwanan nan ai Amerika ta ziga Isra'il ta farwa Iran, ba ƙasar Waɗanda suke intisabi da gidan manzon Allah ba ne? Amma ita Isra'ilan da kanta take ta tuba saboda ta ji wuya, ta ji gashi, ta ji barkono, ta ji tear gas, ta ga ba yanda za ta yi, take ta neman tuba akan cewa a tsagaita wuta. Kun ga ashe duk duniya ce idan mutum ya yi intisabi da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to ya shiga uku, wallahi ba zai zauna lafiya ba. Imam Malik saboda ya fayi fatawa akan iyalan gidan manzon Allah sai da aka yi masa bulala 100, bulala 100, aka tuɓe shi, aka shafa mai baƙin gawayi, aka ɗora shi akan jaki ba riga, aka zagaya da shi gari ran Juma'a. Kun san wannan. Imam Shafi'i shi ma har kurkuku, akwai ma wanda yake na manta sunan shi, a kurkuku ya mutu saboda ya yi fatawa akan iyalan gidan manzon Allah. To ai haka hanyar take. Kuna mahaukata, kun yi menene zan ce, kun kyala wannan, na manta karin magana. Gangandu yanzu har Abba ma zage kuke, Abba mayaudari ne, kaza kaza kaza. Ai ina jin kwanan nan an sa ranar da za a yi shari'a, to me yasa aka ɗaga ta? Wallahi Abba ba abin da zai iya yi. Abba ba abin da zai iya yi, kuma wallahi ba zai iya ciro gandu Malam Abdul Jabbar ba. Abin da ba ku gane ba shine a haɗu, a koma gurin Allah, a yi ta addu'o'i da alƙunut, Allah ya fito da shi da ƙarfin ikonsa. Amma wallahi babu wani gwamna, babu wani mai iko, babu, wallahi siyasa ce da duniya ta fi ƙarfinsa. Kuma duk mai hankali ya tsaya ya kalla ya gani menene dalilin da yasa za a yi wannan shari'ar ranar Litinin ne aka ce an ɗage ta. Ai daga duniya ne, ba za su bari ya fito ba. Kai yaran nan ku zauna, ku zauna, ku zauna, ku daina taɓa mana waɗannan abubuwan. Daina taɓa, alaikum salam, ku daina taɓa. Kai daina taɓa wannan abun muna. Iyayen wannan wanda duk yayi intisabi da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi tallahi sai ya sha wuya, sai ya sha wuya. To dan haka ba wai zuwa za ku yi idan an yi postin ɗin Abba ku ce mayaudari, in yi postin ɗin Ganduje ku tsine mai, in yi postin, saboda ma hauka, saboda ɗamsal basirati. Na kalli cewa wai har ma idan aka yi postin ɗin Malam Karibullah yayan nasa, sai wasu su ce, sai wasu su rubuta wai ɗan iskan gidan Kabara. Wato mutane wallahi suna da ƙarancin hankali, wallahi suna da ƙarancin tunani. Yanzu kai in kai masoyin Malam Nasir Kabara ne na gaske, ka so ɗaya daga cikin ‘'ya'yansa ya zama ɗan iska? Yanzu kana ga tsakanin Malam Abdul Jabbar da Malam Karibullahi, waye ɗan wuta a ciki? To rashin sani, hauka, wasu kuma sun danna zuciyoyinsu. Wallahi tallahi ni a waɗannan mutanen bana kallon akwai ɗan wuta a cikinsu. Abin da nake kallo kawai, duk wani gida da ya isa sai ka samu fitina a cikin gidan. Sai ka ɗauki wannan rigimar ka kwatanta da gidan da ya fi gidan Malam Nasir Kabara daraja, an yi wannan gidan Annabi Yaquba. Ko ba yi ba? A cikinsu waɗannan waɗanda suka ƙuntata wa Annabi Yusuf, suka cutar da shi, suka yi mai duk abin da suka yi mai, sun zo sun haɗe ko ba su zo sun haɗe ba? To ai duk bayin Allah ba sa mutuwa suna rigima. Kuma ku da ba 'ya'yan gidan ba, ku da kuke mabiya, in ban da jakunta, ina ruwanku da rigima cikin gida? A yaran Malam Abdul Jabbar ku tsaya akan Malam Abdul Jabbar, yaran Malam Karibu ku tsaya akan Malam Karibu. Amma wai ku shiga rigimar su ta cikin gida, kuna ganin wani azzalimi ne, wani azzalimi ne, wani ba shi da biyayya, wani shine ya cuci wani, wani ya kashe wani, wani ya kashe wannan, ba abin da ya shafe ku ba ne, rigima ce ta cikin gida, ku ban musu kayan su. A adalcin Allah ma abin da ya ce, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma bil adli. Haka Allah ya ce. Idan kuka ga tsakanin musulmai suna rigima tsakaninsu, ku yi sulhu da adalci.
Ku sulhu da adalci, wannan musulmi ne, wannan musulmi ne, sai ku sulhu da adalci. Fa in baghat ihdihuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah, fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsidu inna Allaha yuhibbul muqsitina. Idan aka gane wance wannan firka kuma wani shi ne ya zalunci wani, to ku taru ku yaƙi wani har sai ya dawo kan hanyar Allah, ya gane yayi adalci. Aka ce ku yi adalci tsakanin su, yin adalci ne mafi kusa da tsoron Allah. Allah yana son masu adalci. Wannan rigingimin a ba su, mu ga ina muka tunkara, ina muka tunkara. Addu'a da mu da ba mabiyan nasa ba, da ku da kuke mabiyansa, mu ƙyale wasu gwamnatoci, mu ƙyale wasu shugabanni, mu haɗu mu dinga yin addu'a da alƙunut. Na san dai shi fitowar Malam Abdul Jabbar farin ciki ne na al'umman musulmi, amma fa masu hankali. Ina wannan maganar ne wanda duk ya sani ya san ni ba mabiyansa ba ne, kuma ba zan bi shi ba. Eh, ni ba mabiyinsa ba ne, ba zan bi shi ba, amma kuma ina tare da shi a guraren da yayi daidai. Wuraren da bai yi daidai ba kuma na bar masa kayansa. Amma dai aikin da yake na cire waɗannan hadisan, billahi allazi la ilaha illa huwa, mu ne yan gaba gaba a tare da shi. Saboda tun muna yara mu malaman mu sun gaya mana cewa idan za mu yi karatun hadisi ko da mun bar gaban su, mu san gurin waɗanda za mu yi, saboda akwai malamin mu Malam Mustapha, Allah ya ƙara masa yadda, Malam Mustapha ɗan cikin gida, ɗan Shehu Balarabe ne. Wallahi Bulugul Maram min Adillatil Ahkam bi yadda a karanta shi a gurin kowa ba in ba a gurinsa ba. Saboda abin da ya ce ai shi Bulugul Marami min Adillatil Ahkam na Ibn Hajar al-Asqalani, kusan rabin hadisin da'ifai ne, rabin su sahihai, rabin su tangal-tangal ne ma. To in ba ka je wajen malami ba za ka iya ganewa? To akwai ire-iren waɗannan hadisan, dole sai ka san kuma yaya ma menene hadisi. To tun mun san da irin wannan, kuma mun san da waɗannan matsalolin a cikin hadisai. Kaga daga baya babu wani ɗan iska da ya zo ya ce mana ai hadisi ai kaza kaza. Wallahi tun muna ƴan ƙananan yara mun san wannan, billahi azim. Dan haka lokacin da Malam Abdul Jabbar ya zo yana wannan aikin, sai na ji lallai idan Allah ya sa muka dafa masa, wallahi tallahi zai yi abin da manyan malamai na baya ba su yi ba, saboda tsame ƙazanta daga cikin hadisan littattafan musulunci. Sai aka samu sa'a, sai malamai suka zo da ta'assubanci. Ta'assubanci ne, wasu suna ganin su ya kamata su yi ba su yi ba, wasu kuma suna ganin ai sun fi shi ilimi, sun fi shi bincike, sun fi shi fahimta. Abin da su mabiyansa ba su gane ba da shashanci suka ɗauka, sai suka ɗauki wannan abin gaba, suka ɗauka cewa shi kaɗai ne malamin duk duniya, ya fi kowa. Amma fa shi ya san ba haka ba ne. To da a ce tsayawa aka yi aka fahimci juna, waɗannan rigingimun mabiya matsiyata ba su ci gaba da haddasa su ba, ba za ma a yi majan ba, gwamnatin ba za ta iya ba, wallahi ba zai kamu ba, wallahi ba zai kamu ba. Ai ga Zakzaki nan, idan an kama shi saboda haɗin kan da suke da shi dole sai ya fito. Amma mu ba, Allah kyauta. Wannan ina kira ga dukkan wanda yake masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya tsinewa Lawan Triumph. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsinewa Lawan Triumph dan abin da yayi na ɓatanci ga manzon Allah akan cewa an cire, ya tabbatar da wannan hadisin a daidai lokacin da musulmi suke cikin tashin hankali da bala'i da abubuwa, da sunan kuma wai karatu da wai kai me kake so ka gaya mutane ne? An ji an cire wannan kwarkwata a cikin manzon Allah, wanne karatu zai karantar da mutane? Fito da karatun. Ƙarshe dai karatun ne zai nuna wa mutane cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙazami ne. In ba shi ba wanne karatu zaka fita ka aji abin nan? A'a, ka ƙyale shi, ka ƙyale shi. Iya, ba zai ji karatun ba.
Da wasa yake an mai magana.
A'a. Ai shi ma zai amfana ai. To yana da kyau ku gane, kuma wallahi ku matasa ƙalubale a kan. A tsaya a yi karatu, idan an yi karatun kuma a yi aiki da shi. Kuma wallahi duk wani karatu wanda ya ci karo ko zai kawo raini da manzon Allah ba karatu ba ne. Yana daga cikin hadisai waɗanda aka ƙirƙira domin a ɓata addinin musulunci, kuma addinin musulunci ba zai ɓatu ba insha Allah. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Sai wani lokaci idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya ƙara daraja malam.